Kowane yaƙi na da gaɓar da yake kaiwa da za a daina tambayar shin waye zai nasara, za a koma tambayar ta ne za a kawo ƙarshen sa. To yaƙin Iran, Amurka da Isra'ila ya kai wannan mataki. Faɗan na ci gaba, Amurka na son sulhu, Iran ba ta so. Mashigar Hormuz na ci gaba da kasancewa a kulle. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ci gaba da barazana tare da ƙoƙarin neman sulhu a gefe. Abubuwa da sun cakuɗe. Shi yasa tambayar yadda yaƙin zai ƙare take da matuƙar muhimmanci. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Sabbin rahotanni sun bayyana cewa makaman Iran masu linzami suna nan babu abin da ya same su bayan kirare-kirare da Amurka da Isra'ila suke na cewa ai tuni soya bayan ma'ajinsu. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ce 'yan ƙasar sun manta da wani abu wai shi dimokuraɗiyya, yana mai cewa wannan tsarin mulki ba nasa bane. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A wannan yaƙi duka ɓangarorin biyu tunaninsu na canja, ɓangaren Amurka da Isra'ila da ɓangaren Iran. Yanzu tunaninsu ba wai suna yi bane akan har tsawon wani lokaci ne za su iya wannan faɗa, face wani irin zaman lafiya ne za su iya amincewa da shi. Ga Iran wannan yaƙi ba kawai batu bane na tsira a filin daga, batu ne na tsira a matsayin tsarin siyasa. Shakka babu ɓangaren jagoranci a Iran ya fuskanci babban rauni. An kashe manyan jami'ai, an lalata muhimman ababen more rayuwa, dubbunan rayuka sun salwanta. Amma duk da haka tsarin siyasa suna nan daram dam. Ga Iran wannan shi kansa yana da ma'ana sosai. Domin ainihin burin abokan yaƙin shine raunata Tehran ga baki ɗaya daga tsarin siyasa zuwa tsarin malinta da shugabancin addinin musulunci, amma hakan san bai samu ba. Yanzu kuma Iran na ƙoƙarin juyar da wannan tsira nasu zuwa ƙarfin iko, da ƙarfin iko zuwa babbar dama. Wannan shine dalilin da yasa matsayinta akan zaman lafiya yake da muhimmanci sosai. Domin Iran ba kawai tana so a tsayar da wannan yaƙi bane na ɗan lokaci, a dakatar da faɗan gabaki na har abada. Tana neman babban sulhu. Na farko, Iran na son diyya da gurin Amurka da Isra'ila, a biya ta duka abubuwan da suka lalata mata na ababen more rayuwa da tattalin arziki. Na biyu, Iran tana son ta a ɗage mata duk wani irin takunkumi. Na kawo muku bayani akan wannan a bidiyon mu na baya, duk da cewa 'yan kwanakin nan ba mu kawo shirye-shirye ba, ku yi haƙuri. Abu na uku, Iran tana son a tabbatar mata da tsaro mai ƙarfi na har abada, na dindindin kenan, alƙawarin cewa ba za a sake kai mata hari ba. Na huɗu, Iran tana son tasiri akan Strait of Hormuz, wato mashigar Hormuz. Wannan hanya ce kamar muka sha faɗa mai muhimmanci ga kasuwancin man fetur na duniya. Yanzu Iran ita ke da iko da wannan mashiga, hasali ma ita ta rufe, wanda hakan ya shafi tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Iran ta sha ginda sharuɗa daban-daban akan wannan mashiga ta Hormuz. Da fara ta ce za ta iya buɗe mashigar ne kawai idan har ta cimma babbar yarjejeniya. Yanzu kuma tana cewa za ta buɗe mashiga ko za ta bari jirage su riƙa wucewa idan har za su riƙa biyan diyya na abin da suka rasa a wannan rikici, ma'ana za su riƙa karɓar wasu haraji da gurin su. Da haka yanzu Iran zaɓuka biyu ne a gabanta: shin za ta ci gaba da gwabza wannan rikici ne, ko kuma za ta ƙulle yarjejeniya a yayin da take da dama, take da iko? Domin ci gaba da rikicin yana da tsada, ƙarin lalacewa, ƙarin asalar tattalin arziki, ƙarin rayuka da su salwanta. Shi yasa wasu masana ke ganin cewa lallai ya kamata Iran ta nemi babbar yarjejeniya, ba kawai ta dakatar da yaƙin na wucin gadi ba. Amma ga abin da ya fi rikitarwa. Iran ba ta amfani da harshe guda, ina nufin akwai rarrabuwar kawuna da manufofi a cikin ƙasar. Wasu ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi suna son a ci gaba da matse lamba, suna ganin Iran ya kamata ta nemi ƙarin fa'ida da kuma tabbatar da cewa lallai ƙara harar Iran a nan gaba ya kasance babban abu mai tsada. Yayin da ɓangaren shugabanci a siyasance ke amfani da ko ke bin hanya ta taka tsantsan, amma suna masu cewa kowace irin yarjejeniya dole ne ta kare makomar Iran tare da tabbatar tsaro na dindindin ga al'ummar ƙasar. Da haka a yayin da ƙofar Iran ta sulhu ke ci gaba da kasancewa a buɗe, akwai wasu muradai da sharuɗa da ta gindaya take son cimma kuma take so a tabbatar da su. Yanzu kun bara mu duba matsayin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a fannin cimma yarjejeniya. Na farko, yana so a dakatar da wannan faɗa sannan tattaunawa ta biyo baya. Amma babban burinsa shine tabbatar da cewa Iran bata mallaki makamin nukiliya, ma'ana su lalata gabaki ɗaya shirinsu na nukiliya. Sannan su rage yawan makamai masu linzami da suke samarwa da jirage marasa matuƙa da kuma tasirinsa a yankin. A matsayin sakamako, Amurka ta alƙawarin sauƙaƙe takunkumi, amma ga Iran wannan bai isa ba. Babban abin da suke son ji ya fito daga bakin Trump shine zai ba su tabbacin tsaro na cewa ba za a ƙara kai musu hari ba a nan gaba. Kuma wannan har yanzu ita ce ainihin babban matsala. Har yanzu Iran bata aminta da Amurka ba, tana ganin cewa a baya an sha cimma yarjejeniya tana karya, don haka babu abin da zai hana ta ƙara karya wata ko da an cin mata yanzu.
A ɗan gefen kuma, ita ma Amurka ba ta amince da Iran ɗin ba, musamman akan burin su ko in ce shirin su na nukiliya. Da haka a yanzu muna kan wani matsayi da duka ɓangaren biyu ke batun zaman lafiya, amma babu aminci a tsakanin juna, shi yasa har yanzu ba a cimma matsaya ba. Da haka me zai biyo baya? Iran dai na da zaɓuka biyu: ta ci gaba da wannan yaƙi ta ƙara matsin lamba, ko kuma ta yi amfani da wannan lokaci don tattaunawa. Ta cimma yarjejeniyar za ta daidaita tattalin arzikinta, tabbatar da matsayinta da iko a faɗin Gabas Tsakiya, yarjejeniyar da za ta kawo sauƙin takunkumi. Amma har yanzu babu tabbaci game da wani matsayi suke. Suna son a cimma sulhun ne ko kuma suna son a ci gaba da fafata wannan yaƙi? Har yanzu babu tabbas. Na haka yanzu tambaya ita ce, na tsawon wani lokaci ne za a ɗauka ana fafata wannan yaƙi, sannan ya sulhu zai kasance a tsakanin waɗannan ɓangare biyu? Za mu ci gaba da sa ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma za mu duba manyan ƙalubale da ake fuskanta a wannan rikici na Gabas ta Tsakiya, su ne makaman Iran masu linzami. Shakka babu Iran bata da wani ƙarfin sojin sama ko na ruwa, amma tana da abin da ya fi dukkan su haɗari, wato tarin makamai masu linzami, waɗanda za su iya kaiwa kowace kusurwa na yammacin Asiya da kewaye. Tun farkon wannan yaƙi, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha magana akai-akai kan waɗannan makamai na Iran. Ya bayyana cewa makaman sun lalace ga baki ɗaya, an lalata ma'ajiyarsu, an lalata inda ake kera su. Har ma da ikirarin cewa ƙarfin da Iran ɗin take da shi a fannin waɗannan makamai masu linzami ya yi ƙasa zuwa kaso 10% ko ma ƙasa da haka. Sai dai kuma wani bincike na sirri ya bayyana abu na daban. A ce wasu bayanan sirri na Amurka, kusan rabin duk waɗannan makamai na Iran har yanzu suna nan, babu abin da ya same su. Uwa uba, kaso 50% na jirage marasa matukan Iran suna nan. Yayin da ita ma ƙasar Bani Yahudi Isra'ila ta ba da nata bayanan nan daban, inda ta ce kusan kaso 75% na makaman duk sun lalace, amma sauran kaso 25 ɗin har yanzu suna bakin aiki. Ku ga an samu mabambantan kalamai ko in ce rahotanni daga Amurka da Isra'ila. Wannan da ya haifar da wasu muhimman tambayoyi guda biyu. Na farko, me yasa ƙididdiga ko kuma yance tantancewar ya bambanta haka? Trump ya ce mafi yawan makaman sun lalace, amma bayanan sirri daga dai Amurkan sun ce ba haka abin yake ba. Ita ma ƙasar Isra'ila ta ce kason 3 bisa 4 na makaman duk sun lalace, sun ga bayan su. Shin wani labari za mu yadda da shi? Na biyu, me yasa yake da wuya a lalata waɗannan makamai na Iran? Amsa waɗannan tambayoyi na kwance ne a cikin yadda girman Iran, ko in ce inda gurin da Iran take zaune, dubarunsu da kuma fasaha. Na farko, wuraren da waɗannan makamai suke ajiye. Wasu daga cikin wuraren suna ƙarƙashin aikin leƙen asiri na Amurka da Isra'ila tun kafin yaƙin ya fara, wanda su ne wuraren da suka fara fuskantar hari tun a farko. Amma daga baya rikicin ya zama wasan mage da ɓera. Kowane hari na sake fitar da wani tsari ko in ce taswira ga tauraron ɗan adam da kuma na'urar bin diddigi, wato radar. Da zarar an gani, sai Iran da Amurka su yi maza maza su kai hari can waɗannan wurare. Alhalin ba a nan ba ne makaman suke, kuma ba nan ne ainihin guraren da Iran take kai hari ba. Ga wasu dalilai guda huɗu da suka sa hakan ya zama abu mai matuƙar wuya ga Amurka da Isra'ila. Na farko, yawan makaman. Iran ta shiga wannan yaƙi ne da makamai masu linzami kaɗai su kaɗai kusan 3,000, wanda shine mafi girma a Gabas Tsakiya. Yawan makaman ya sa lalata su ga baki ɗaya zama abu mai matuƙar wuya. Sai kuma girman ƙasar ita kanta, tana zaune ne akan fili mai girman murabba'in kilomita miliyan 1.600, wanda hakan ya sa bibiyar sauran wuraren da kuma gano su ya zama abu mai wahala. Na biyu, motsi da gurin ajiya. Wasu daga cikin waɗannan makamai masu linzami fa ana dasa su ne akan motoci, manyan motoci, wanda hakan ke ba su damar sauya wurare. Bugu da ƙari, Iran na da manyan ma'ajiyan makamai da ke ƙarƙashin ƙasa a tsakanin gawurtattun duwatsu da tsaunuka, inda aka gina ramuka ƙarƙashin waɗannan duwatsu da ake kira da bunkers a turance. A nan ne ake ɓoye makamai da dama. Bugu da ƙari, Iran na amfani da wasu irin makamai na musamman da ke amfani da irin man fetur da ake kira da solid fuel missiles. Wato man da suke amfani da shi daskararre ne, yayin da ba sa buƙatar shiri ko wani abu kafin harba su, da an ji barazana kawai za a sake su ne. Wanda yi daban da tsofaffin makamansu masu amfani da liquid fuel, wato narkakken mai, sai an zuba musu mai kenan kafin su yi aiki. Na uku, rashin takamaimai cibiyar ba da umarni. Ko na ɓangare yana aiki ne bisa ƙashin kansa, da ya ga barazana zai kai hari ne ba tare da ya jira wani umarni daga sama ba. Wanda hakan ya ba su damar harba makamai cikin sauri tare da kare kansu a lokacin da suka kammala aiki. Na huɗu, fasaha mara ƙarshe. Iran na ci gaba da ƙirƙirar makamai, kamar da rahotanni suka bayyana, akalla guda 40 a kowane wata. Malaman kimiyya da injiniyoyi ilimin su na nan akan su, ba za a taɓa iya goge shi ba ko da an kashe su akwai wasu. Da haka abin a nan shine za a iya lalata masana'antu, amma ba za a iya taɓa lalata ilimin da suke da shi ba. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya, shin hakan na nufin Amurka ba za ta iya yin komai ba kenan?
Amsa ita ce a'a, Amurka tana canja dabarunta ita ma. Tana amfani da manyan makamai wanda suke iya natsa cikin ƙarƙashin ƙasa sosai, musamman waɗanda ake kira da bunker buster missiles. Sai dai hakan ba yana nufin nasara ga Amurka ba. Masana sun ce sai an tura sojoji da injiyoyi ta ƙasa ne kafin iya tabbatar da wuraren da waɗannan makamai suke a lalata su. Wanda nan ma abu ne mai matuƙar haɗari domin zai haifar da babban rikici da bamu taɓa ganin irin shi ba. Da haka har yanzu Amurka ta kasa cimma burinta na lalata makaman Iran gabaki ɗaya, kuma alamun sun nuna cewa ba za ta iya ba sai ta ƙara tsananta rikicin. Gaskiya ita ce makamai ba kawai su bane ƙarfin yaƙi, dubaru, ilimi da kuma yanayin ƙasa. Kuma duk wanda yake son lalata waɗannan makamai na Iran zai zama masa aiki mafi wuya sama da yadda ke zato. Yanzu mun mu dawo nan gida Afirka, inda zamu leƙa ƙasar Burkina Faso da ke zaune a yankin Sahel, inda muke ganin manyan canje-canje a harkokin siyasa. Shugabannin soji, ko shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore, ya aika da wani sako babba a fili: Dimokuraɗiyya ba tsarin mulki bane da ya dace da su a yanzu. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a wannan mako, Captain Ibrahim Traore, wanda shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya a yanzu haka, ya bayyana cewa ƙasar tana cikin abin da ya kira da juyin juya hali na jama'a, kuma yana ci gaba da gudana. Ya buƙaci 'yan ƙasa da su manta da wani abu shi dimokuraɗiyya, domin a baya irin wannan mulki ne ya kusantar da ƙasar zuwa ga rushewa. Ya ce za su kafa wani tsari da dokoki na ci gaba, ya kamata kowa ya fahimci wannan, a cewarsa. Wannan furuci nashi dai bai tsaya a nan ba. Gwamnatin soja ta rufe hukumar zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya, ta dakatar da jam'iyyar siyasa, sannan ta tsawaita lokacin mulkin su na tsawon shekaru 5. Shirin da aka yi na mayar da ƙasar ƙarshen mulkin farar hula a shekarar 2024 an jinkirta shi. Traore ya ce ƙasar na fafatawa domin tsira, kuma ba za ta iya gudanar da wannan zaɓe ba a tsakanin wannan fafatawa. Har ila yau ya nuna barazanar da gwamnatinsa ke fuskanta. Traore ya ce wasu makiya, ciki har da wanda suka da alaka da juyin mulkin baya, suna haɗuwa a ƙasar Ivory Coast don shirya hamɓarar da shi kuma a ce kashe shi. Domin rahotanni da dama sun nuna cewa an shirya kashe Traore akai-akai a baya da kuma harar wuraren soji. Kuma an tabbatar da cewa hakan na da goyon bayan ƙasar Ivory Coast domin ita ke ɗaukar nauyi. A matsayin martani, Traore ya alƙawarin ɗaukar mataki na soji idan har ƙasar Ivory Coast ta ci gaba da tura akan wannan manufa, ma'ana ne za su ƙaddamar da yaƙi a kanta. Duk a lokaci guda faɗin filin siyasa a Burkina Faso na raguwa. Rahotanni sun ce an dakatar da wasu kafafen watsa labarai na duniya, sannan an rufe bakin wasu abokan adawa, ko in ce an hana muryoyin abokan adawa fita. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta gargaɗa gwamnatin ta Traore ta mutunta 'yancin faɗa albarkacin baki, amma Traore yana ganin cewa waɗannan matakai da gwamnatin ta ɗauka suna da matuƙar muhimmanci, sun zama dole domin samun nasara wajen dawo da yankunan su na tsaro da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka ƙwace. Hakika sojin ƙasar sun ce sun sake kwato wasu yankuna da ƙungiyar JNIM da ke alaka da ƙungiyar Alka'ida ta mallake a baya na tsawon shekaru. Sai dai rahotanni na Human Rights Watch ya nuna damuwa. Daga shekarar 2023 zuwa shekarar 2025, rundunar sojin ƙasar ta ƙungiyoyin taimako masu alaka da ita, wato VDPS, sun kashe fararen hula kimanin 1,200. Sai dai babu tabbaci, don da za a iya cewa ita kanta wannan ƙungiya da ta bayyana wannan adadi ƙungiya ce ta ƙasashen yamma, da haka mu san yadda za mu ɗauki labarin. Wanda a cewar su wannan adadi ya wuce adadin da su kansu ƙungiyoyin 'yan ta'addan suka kashe. Ku ji fa, ƙungiyoyin 'yan ta'addan da suka kwashe tsawon shekaru suna kashe mutane, a cewar su musamman a tsakanin al'ummomi kamar su Fulani da dai sauransu. Duk a lokaci guda, a cewar rahoton, fiye da mutane miliyan 2 ne aka raba su da gidajensu, kuma miliyoyi suna buƙatar agajin jin kai na gaggawa. Burkina Faso dai ta zama ɗaya daga cikin cibiyoyin ta'addanci a duniya. A shekarar 2024, kusan kaso 1 bisa 4 na kashe-kashen da ake sakamakon ta'addanci a faɗin duniya yana faruwa ne a ƙasar, inda ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIS ke ci gaba da kai hare-hare arewa maso gabashi. Wannan yanayi da shi yasa Burkina Faso ta canja haɗin kanta da ƙasashen yamma. Traore ya kori sojin Faransa, sannan ya matsa kusa da Rasha domin samun tallafi na tsaro da soji. Ƙasar ta shiga sabuwar ƙungiyar da yankin da ake kira da Alliance of Sahel State, wato AES, wadda ta ƙunshi Mali da Niger. Duka gwamnatocin sojin uku sun nesanta kansu da ƙasashen yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, sannan sun jirkita yin zaɓe. Daka yanzu ya tabbata demokuraɗiyya na kan hanyar mutuwa a Burkina Faso. Shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore ya ce zaɓe ba shi bane abin da yake buƙata a yanzu, face tsaro da kwanciyar hankali.